Na san wataƙila kuna da labarin wata sabuwar dambarwa da ta kunno kai tsakanin Majalisar Dattawan Najeriya da rundunar 'yan sandan ƙasar dangane da zargin ɓatan daban da dubban bindigogi suka yi a ƙasar. Wani kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya ne ya buƙaci jin bahasi kan makaman da ake zargi sun ɓata, inda ya nuna damuwa game da ɓatan bindigogi 3,907 a ƙasar a shekarar 2020. Sannan kwamitin Majalisar Dattawan ya sake duba batun wasu makamai guda 178,459 waɗanda aka ce sun ɓata daga hannun 'yan sanda, ciki har da AK-47 guda 88,078 waɗanda ofishin babban mai binciken kuɗi na Najeriya ya wallafa batun ɓatan nasu a shekarar 2019. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya kan kasafin kuɗi, Abdul Suleiman, ya shaida wa 'yan majalisar cewa 'yan sanda sun yi bayani kan tuhumar tare da neman a yi abubuwa a sirrance. Yana mai cewa tattaunawa kan batun makaman 'yan sanda ya kamata ya kasance a cikin sirri. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi ƙarin haske kan cewa wasu daga cikin makaman da suka ɓata na jami'an da aka kashe ne a bakin aiki, kuma aka sace makamansu. Kuma 'yan sandan sun ƙara da cewa babu makamin da ba a san inda yake ba. Kazalika, a wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ta musanta zargin kuma ta ce da alama wannan zargin ya samo asali ne daga wani bincike da ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasar ya yi tun a shekarar 2019 kafin sufetan 'yan sanda na yanzu ya kama aiki. Sanarwar ta ce rahoton da ya nuna cewa makamai 3,907 ne ba a bayar da bayanin yadda aka yi da su ba, maimakon yadda aka yi ta yayatawa cewa sun ɓata. Sannan rundunar ta ce ba lallai ba ne a samu dukkan makaman rundunar a ƙasa a lokacin da masu bincike suka ziyarci ofishin 'yan sanda, domin akan baiwa 'yan sanda makamai domin fita aiki, kuma ayyukan kan iya kaiwa tsawon watanni. Masana tsaro a Najeriya sun ce batun ɓacewar makamai abu ne mai tayar da hankali, musamman idan aka yi la'akari da matsalar tsaro da ta ci ta cinyewa tsawon shekaru a ƙasar. Sannan masana suna ganin abin yana tayar da hankali ne saboda akwai yiwuwar galibin makaman da ake zargin sun ɓata sun fada hannun miyagun mutane da suka hada da 'yan bindiga da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa da sauran masu aikata munanan laifuka. Kazalika, masana suna ganin irin wannan matsala ta ɓatan makamai tana cikin manyan dalilan da suka sanya aka kasa magance matsalar tsaro wadda take ci gaba da jawo asarar rayuka da dukiya a ƙasar.